Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ruwa cikin cokali, kashi na 16. A ɓangaren Baba, tun da ya tiris ganin babu motar Nasir, sai abubuwa da dama suka shiga yi masa gizo a ƙwaƙwalwa. Ya shiga saƙa da warwara, sai dai idan zuciyarsa ta kisa masa abu mara kyau dangane da kawo Sadiya gida da Nasir yayi, sai ya saurin kawar da hakan. Yana ƙara faɗa wa kansa cewa ba da wata manufa Yasir ya kawo ta ba, tunda idan ya tuna fuskar Sadiya, ai ya ga babu wata damuwa ko alamar ɓacin rai. Sannan ya ga Sadiyar ta murmure, ta yi kyau abinta. Babu wata rama ko yanayin da ya saba ganin ta a can baya. Ya ƙarasa haɗa hakan da cewa Nasir ne yake bata kulawa. Bai san cewa ita ce ta samo wa kanta mafita ba da taimakon kaka. Duk da ya san da maganar, amma dai bai san sana'a ce mafarin komai ba. Sana'a ce ta kai ta ga wannan bigiran na walwala da murmurewa, don ta wuce jira a bata. Da kanta take wa kanta abubuwa, babu ruwanta da jiran a bata bare a wulaƙanta ta. Tunda wasu mazan masu son abin hannunsu wanda ba sa ɓamɓaruwa, ba sa son sauke nauyin iyali wanda ya rataya a wuyansu. Suna yin hakan ne don sun gaji da bani bani na mace, ko yaushe a ce ana buƙatar wani abu daga gare su. Amma in kina sana'a za ki ga sauyi, domin ke kanki sai kin san akwai bambanci da ka ɗauki abinka da kuma bambanci da a baka. Ba tare an zama ɗaya ba, amma dai Allah shi kaɗai ne baya gajiya da a roƙe shi. Baba ya ji yana kaiwa da komowa, gani yake kamar dai Nasir ɗin wani wajen ya je ya dawo. Har sai da ya kama hanya zai koma cikin gidan. Sai dai jin liman yayi kabbara harama, sai ya nufi masallacin yana baza riga kamar zai tashi sama. Butocin da ya gani ya ɗauki ɗaya alwala da sauri, saboda dama bai ƙarasa alwalar da yake yi a gidan ba. Da ya ji Nasir ya zo ya fita. Cikin masallacin ya shiga, sa'a sa ɗaya liman ya ja doguwar sura, shi ya saka ba a wuce shi ba. Tun da ya kabbara, shi dai gashi nan ne yana sallah. Amma dai shedan ya yi wa tunaninsa linzami. Dan kawai bai ankara ba sai ji ya tafi tunani, kuma tunanin ba akan komai ba, sai akan kawo Sadiya gida da Nasir yayi. Tun da aka yi sujjada ƙarshe, baba ya daddage yana addu'a yana cewa, Allah, Allah ka sa Nasir ba da wata manufa ya kawo yarinyar nan gida ba. Allah ka taimake ni, kai ya ƙara min wahala akan wacce nake sha tarkon 'ya'yan nan. Allah ka dube ni ka bani ɗa namiji wanda zai tallafa min ya ɗauki ɗawainiyata. A kusa yin sallama bai ɗago ba, sai shin ya ɗago ya fara tahiya. Ko da aka idar babu wani azkar da yayi. Shi ne na farkon tashi tsaye a masallacin. Tamkar dama jira yake ya idar, shi ya fara fitowa daga masallacin. Idanunsa a ƙofar gidansa, amma babu alamar motar Nasir. Don a tunaninsa ko zai dawo. Tsabar ya saka abin a ransa, takalmin ma a juye ya saka, yana jin wani makocinsa yana masa magana, wanda ya fito daga masallacin, amma bai waiwaya ba, bari ya amsa. Dan shi gani yake yana cikin gagarumin tashin hankali da rashin sanin matsaya kuma takamaiman maganar zuwan Sadiya. Yana shiga gidan ya fara kwalawa Sadiya kira tamkar zai fasa gidan. Bai ma damu da sauran wasu 'yan matan da ba sa gidan ba, dan shi dama tarbiyyar ba damunsa ta yi ba. Shi dai damuwarsa ya aurar da su ya huta, kuma bai damu da nagartan miji ba. Sannan ko da mai zuwa wajen 'ya'yan ne, bai dami ga wani natsatse ko wanda ya san me yake yi ba. Babu ruwansa da na ƙasan mutum. Sadiya wuce mama Habiba ta kawo tuwanta da aka kasa aka bata. Ta tsoma hannunta kenan ta ɗauki loma za ta kai baki. Baba ya kwala mata kiran da ya saka ta jin wata irin faduwar gaba. Da sauri ta mayar da tuwon hannun nata ta miƙe tsaye tana amsawa, amma bai daina kiran ba. Ita gaba ɗaya ma ya tada mata hankali. Ba ita kaɗai ba, hatta mama Habiba tsaye ta miƙe tana zulumin anya lafiya. Mama Talatuwa ma mahaifiyar Sadiya gabanta ne ya faɗi. Dama tana ta tunanin inda Sumi ta tafi. Har yanzu babu koda ƙurarta. Kuma yanzu bayan Sadiya ta sanar da ita da Nasir suka zo. Amma ta san kowa ya je yanayin kiran da baba yake mata. To ba na lafiya ba ne. Dan duk wanda ya san baba, to ya san wannan muryar tasa ta ɓacin rai ce. Mama Talata zuciyarta ta ce, ko dai wani laifin Sadiya ta yi Nasir ɗin ya kawo ƙararta. Allah ya sa dai ba akan maganar aurensa ta yi wani abin ba. Haka kawai muna zaman zaman mu za ta tada mana zaune tsaye. Ta faɗa tana kasa kunne don jin me zai biyo baya. Domin ta san a wannan hargagin da baba yake yi, to tabbas maganarsa sai kowa ya ji, don bai iya faɗa a hankali ba. Sadiya da ta fito jiki sanyi kalau tana tafiya kamar ƙwai ya fashe mata a ciki. Abubuwa da dama suna mata kai kawo na saƙa da warwara. Amma ta rasa makamar da za ta kama na dalilin wannan kiran da baba yake mata. Cike da masifa ya ce, "Sadiya, me kika yi wa Nasir?" Tambayar da suka zuciyar ta tsinkewa, ‘'ya'yan hanjinta suka harzike, tana zara ido cike da tsoro ta ce, "Baba, wani abin Nasir ɗin ya ce na yi masa?" Ta tambaya kamar zuciyarta za ta fasa ƙirjinta ta fito. Baba takalminsa ya ciro daga ƙafa, wanda na hagu ne amma a ƙafar dama, tun daga nan sauri ya sako ba daidai ba. Takalmi ya shiga nuna mata, sai kuma ya daga takalmin ya kanta zai kai mata duka. Da sauri ta tashi ta yi baya, dan dama da ta zo tsugunnawa ta yi a gabansa. Mama Habiba da sauri ta karaso ta shiga tsakani, gaba ɗaya kowa ya fito ya cirko cirko. Dan yanayin yadda baba yake hargage, babu abin da zai sa mutum ya kasa tunanin sakin Sadiyar aka yi. Kuma wani babban laifi ta aikata. Khalifa ma mutuwa ya hannunsa duk miyar da yake cin tuwo.
Ɗaya hannun kuma riƙe da ƙaramar wata roba da mama ta zuba masa tuwon. Dan dama a nata ta ɗaukan masa ta ba Sadiyan sauran. Baba ya ce, "Ina tambaye ki kina tambaya ta?" Ta girgiza kai ta ɓuya a bayan Mama Habiba. Ganin kamar zai riƙe da takalmin sai kun baki yake. Mama Habiba tana bashi baki cike da jin haushinta, ya saka hannu ya matsar da ita gefe guda. Yana nuna ta da takalmin hannunsa ya ce, "Na sha faɗa miki ki fita sabgata da ta ‘'ya'yana, amma rawar kai ya hana ki." Bai jira cewa ta bai matsa kusa da Sadiya ya ce, "Uban me kika yi masa ya kwaso ke dawo da ke gida?" Cike da rawar baki da na jiki ta ce, "Wallahi baba, iya sani na ban yi masa komai ba. Ina zaune ina ba Khalifa kunu ya shigo muna hira da shi. Har yana dariya ya ce in zo mu zo mu gaishe da ku." Shiru yana nazari don wani ɓangare na zuciyarsa ya fara raya masa cewa ko dai da gaske babu abin da ta masa. Ko dai ya je wani waje ne ya dawo, amma kuma hankalinsa ya ƙi kwanciya da haka. Cike da tuhuma ya ce, "Kuma kin tabbata babu wani tsohon laifi da kika yi masa? Ai so da dama ana yi wa mutum laifi, sai yake ta tarawa rana ɗaya ya hukunci." Kai kawai take girgizawa, domin yanzu babu ya ƙure duk wani ƙwarin gwiwarta. Musamman da ya ce ko tsohon laifi ne aka tara. Tun ba je ko ina ba sai ta ji gaba ɗaya gidan ya gundare ta. Kai, a rayuwa a ce gidan mahaifinka baka da kataɓus ko ikon zuwa ka ji daɗi? Sai dai ko da yaushe ana tsoron mutuwar aurenka, kamar akan ka aka fara aure? Bayan aure babu inda aka haramta mutuwarsa, sai dai kawai sakin halittaccen abu ne da Ubangiji baya son sa. Saboda a duk lokacin da aka yi sakin aure sai al'arshin Ubangiji ya girgiza. Ji bai da takalmin hannunsa, sai lokacin ma ya gane ashe ba daidai ya saka takalmin ba. Yana jin wani uban tsaki ya gyara saka takalmin. Gaba ɗaya ba shi da wata nutsuwa. Waya ya ɗauko aljihunsa ya shiga dokawa Nasir kira. Sai dai ba a cewa a kashe take, amma dai wayar ba ta shiga. Da alama dai Nasir ɗin ya saka namba baba a wani waje daban. Ba zai same shi ba. Ko dai blacklist ma ya saka shi oho. Ya kira yayi so 10 amma waya bata shiga ba. ‘Yan gida sai kuskus ake yi. Mama Talata tana daga bakin ƙofar ɗaki ko yawu ta kasa haɗiya. Tana fargaba ko dai Nasir ya saki Sadiya. Idan kuwa haka ne tabbas nata auren ma yana cikin jalala. Kamar yadda baba ya sha jaddada mata a baya, cewa matuƙar dai ta saka Sadiya ta kashe aurenta, to ta igiyar auren ma tana cikin wani hali. A zafafe ya ce, "Kira min shi in ji dalilin kawo ki gidan da ya da duhun magarba babu ƙwaƙwaran bayani." Duk ta rikice da masifar baban, hakan ya saka ta mamanta bata taho da waya ba. Sai da ta tuna sannan ta ce, "Na bar waya a gida." Baba da ƙarfi ya ce, "Allahumma ajirni fi masibati." Kai Sadiya ta sunkuyar tana jin zafin farashinsa, sai kuma cike da gargaɗi ya ce, "Bari in jira a yi isha, idan har bai dawo ba, ki jira nawa hukuncin." Na'am dai da maganarsa, bai yi wa kowa magana bai juya fu ya ɗakinsa. Juyawa ta za ta koma ɗakin Mama Habiba, ganin Mama Sa'ada tana mata wata dariya ƙeta. Sai kuma ta ji Mama Talata ta kira ta. Hakan ya saka ta juya akalar tafiyar ta zuwa ɗakin Mama Talata. Tana zuwa ƙofar ɗakin maman ta juya ta shige ɗakin, Sadiya ta mara mata baya. Khalifa kuma Mama Habiba ta tafi da shi ɗakin ta da shi. Tana shiga, mama bata wani damu da halin da take ciki ba ta ce, "Sadiya, me kika wai Nasir ya dawo da ke gida?" Sadiya ta amsa tambayar ta ta gaji da amsawa. Kamar yadda ta ba baba amsa cewa babu abin da ta masa, haka ma ta ba mama amsa. Amma mama ta riga bala'i, tana faɗi akwai dai wata a ƙasa, domin ai ruwa baya tsami banza. Sai dai diran tsaron tsan da ta yi mama bata yadda ba. Zuwa can aka kira sallar isha'i, ta fito ta wanke hannu, ta sake wata alwalar. Tana jin da za ta gifta ta gaban maman Bilki tana mata habaici. Wai sun zama ɗaya da sauran yaran gidan da ake wa goron rashin samun miji. Allah ya ƙara, tunda yanzu ita ma ta dawo zaman zawarci. Bata ce komai ba, illa iyaka ta wuce ta shige ɗakin mama. Tunda da yanzu abin ya haɗe mata biyu, wato rana zafi inuwa ƙuna. A tsanaki ta yi sallarta, ta ringa kai kukanta wurin Ubangiji a cikin sujjadarta, don ta san shi kaɗai ne zai yi mata mafita ta alkhairi. Mu shi yake tafiyar da dukkan lamuranta. Babu tsabar damuwa da ɗorawa kai babu abin da ya ce, don hadda man shanu ya siyo wanda ya ce zai ci tuwo, amma tsabar rashin nutsuwa ko kallon kwanukan tuwon da aka ajiye masa bai yi ba. Ana yin sallar ya shigo gidan, dan tunanin sama da ya fito daga masallaci zai ga motar Nasir, amma shiru, amma shiru makatau, babu shi babu alamarsa. Kiran Sadiya shine sallamarsa lokacin Sumi da sauran wanda ba sa nan duk sun dawo. Kowa kunne ya kasa don ya ji me baban zai ci. Sadiya wacce ta amsa ta taso jiki yana rawa. Sumi dama tunda ta shigo take faman yada magana ganin Sadiya da daddare, dan ta san dai ruwa baya tsami banza. Tana fitowa baba ya ce, "Wuce mu tafi mu yadda ke ɗakin ki." Cike da marere cewa ta ce, "Baba, ina jin fa zai dawo." Ta faɗa don ganin baban bai mayar da ita ba, domin a ganin ta matsawar da ya mayar da ita ba ƙaramar raini zai ƙara jawo mata a wajen Nasir ba. Ta fi so ya dawo da kansa, tunda iya saninta bata masa komai ba. Amma dai ya kamata da a saurara a ji ta bakinsa. Amma kamar zubar da imani namiji ya maido da mace gida da kansa, Kuma a mayar da ita. Sai dai shi baban babu mai faɗa masa ya ji, cike da harguwa ya ce, "Wani shegin ne ya ce miki zai dawo? Da a ce zai dawo ai da tuni ya dawo. Amma an yi isha babu shi babu labarinsa. Dole ki koma ɗakin ki, shine mutunci na da kwanciyar hankalinki." Da tuta amsa masa ba da ran da ya so ba, sai dan babu yanda za ta yi. Takalmi ta saka, ita tsabar ɓacin rai ma ta manta da Khalifa da yake ɗakin Mama Habiba. Maganar baba ta katse mata hanzari da ya ce, "Ina Khalifan yake?" Fitowar Mama Habiba riƙe da Khalifan ne ya dakatar da Sadiya daga bashi amsa. Shi ya karɓi Khalifan ya gaba, Sadiya na biye da shi. Mama Habiba tana binta da kallo cike da tausayawa. Suna fitowa ya tare mai Napep. Tsayawa yayi. Wani mai mashin wanda saurayi ne kansa yake rawa, ya ƙure kiɗa sai rawar ya kai yake yi. Haka suka shiga, baba ya faɗa masa inda zai kai su, suka tasan gidan Nasir. Aliya. Sai dai da gaske wajen yaƙi da zuciyarsa, ganin tsananin razanar da ya bata bayyana ba. Duk da ita Aliya ta fahimci ya tsorata, tana tunanin to da shi menene nufinsa? Da zai tunanin ba za ta ga abin da yake ɗauke da shi ba. Tunda da ya aure ai zama ne na dindindin, baya buƙatar ɓoye-ɓoye, dan duk abin da aka ɓoye wata rana sai ya bayyana. Wani yau ya haɗiye muƙut, yana ɗan wayan cewa ya ce, "Yau ban yi sallah asuba ba har gari ya yi haske." Ya faɗa har lokacin baya cikin nutsuwarsa. Wani kallon tsantsatsana Aliya take bin sa da shi. Ganin haka ya fara jan mazaunai har ya zo bakin gadon. Yana zuwa ya sako kafafunsa ƙasa. Har lokacin sai jan zanin gado yake yi yana rufe jikinsa. Tamkar dai wanda baya ƙauna a ga koda cin ya sani, bari kuma wancan babban gurin da ya sanya adana sirrinsa a wajen, wanda babu wanda ya san da hakan sai mutane kalila. Sai ya tashi akan kafafunsa da suke barazanar gaza ɗaukar gangan jikinsa, saboda ji yake yi kamar ba zai iya taka su akan ƙasa ba. Bari har su kai shi ga zuwa wani waje. Gaba ɗaya na zanin gadon, ya cire shi daga kan gadon. Ya shiga ɗaura zanin tamkar wata mace. Sai da ya ɗaura ya ji wani ɗan kwanciyar hankali ya saukan masa. Tamkar dai na rayawa a ransa cewa Aliya bata ga komai ba. Tunanin hakan ne kaɗai yake ganin zai saukan masa da nutsuwar da har zai iya fuskantar ta. Ya ɗan sassauta murya ya ce, "Ki haƙuri Aliya, na far miki ba tare da amincewar ki ba. Wallahi kin san ba zan iya haƙuri ba. Bari har na jure a daren farkon ki a gidana a matsayin ki na mallaki na wani abu bai shiga tsakanin mu ba. Please ina roƙon ki min wannan afuwar." Ya faɗa yana haɗa hannunsa wajen roƙonta. Ji take tamkar ta samu mashi ko tsinin wuƙa ta raba kansa da gangar jikinsa. Dan tsatsanarsa ta ninku a zuciyarta, ninkuwar da ba ta jin akwai ranar da farashinta zai sauka. Bai jira cewar ta ba, don ya ga ta zaɓi masa kallon tuhuma da tsana, akan ta furta masa kalamin da yake son ya ji ta faɗa. Ko ya san inda ya dosa, ya ƙara kallon mai murya ya ce, "Mu je ki gasa jikinki, kin ji Aliyata? Mu yi wankan tsarki mu yi sallah. Lokaci yana ƙurewa." Kamar wanda za ta fasa ɗakin saboda ƙaraji haka ya ji tashin sautin maganar da tana faɗin. "Kasim ya ishe ka! Ka riƙe wannan daɗin bakin da kake kai kanka ka san ni Aliya babu wani daɗin bakinka da zai yi tasiri a kaina. Abu na farko da zan faɗa maka shine na tsane ka, na tsane ka, ba na ƙaunar ka. Ka yaudare ni. Zan ma iya cewa ka damfare ni." Gabansa ne ya shiga dukawa da ƙarfi, ya fara tunanin wace irin baƙar rana ce wannan. Shi dai ya san bacci take yi lokacin da ya gabatar da sunna, bari ya ce ko abin da ya ne bai gamshe ta ba. Wato bata samu abin da take buƙata daga gare shi ba, kasancewarsa ba namiji ba. Cike da fargaba ya ce, "Haba Aliya, kar ki manta soyayya ce ta gina alaka da take fu." Hannu ta daga ta hanyar dakatar da shi ta ce, "Ya isa, na ce ya isa haka. Ni ba wasan kwaikwayo nake yi ba. Idan wasan kwaikwayo kake so zaka iya kunna su Adam A. Zango da Ali Nuhu. Idan a ɓangaren mata ne kana iya kallon Momee Gombe. Ni Aliya gaskiya nake faɗa maka. Magana babu wasa a cikin na tsane ka. Na tsane ka, ka yaudare ni ne Kasim. Ashe kai mata maza ne?" Da sauri kalle ta zanin gadon da ya nannaɗa a jikinsa yana neman kuɓucewa. Da sauri riƙe shi ya ce, "Aliya ban ɓoye miki hakan ba sai dan na ga ba wani naƙasu ba ne hakan. Tabbas an haife ni da baiwan mata maza, amma kuma an yi maganin wannan larurar. Tun ba yanzu ba. Wannan ɓangaren ma da yake gani wajen ɓangaren matantakan ne da likitoci suka yi min aiki har suka ɗinke wajen. Sannan wajen ai ya zama ma ba shi da wani tasiri. Tunda ni namiji ne, da can ma na fi ƙarfi ta ɓangaren maza. Za ki ga ma ko breast ina saka na maza ne, bai fito irin na mace ba. Kin san shi mata maza ana samun su da breast su girma, sak na mace. Sannan al'aurar su ma waje biyu ne, ɓangaren mazantaka da kuma ɓangaren matantaka. Sai dai kowa da ɓangaren da ya fi ƙarfi." Ganin ta zuba masa ido tana sauraron abin da yake cewa, sai hakan ya bashi tabbacin tamkar dai abubuwan da yake faɗa suna shigar ta. Hakan ya saka ya ɗora da faɗin. Idan aka yi wa mata maza aiki, su ma za su rayu kamar kowane mutum wanda ba mata maza ba. Sannan suna haihuwa kamar kowa. Daɗin daɗawa ba a gadon haihuwar mata maza. Wato a ce mata maza ya fi wanda yake mata maza. Idanu ta rintse, don idan tana jin kalmar mata maza, ji take yi tamkar ta haɗiye zuciya ta mutu. Gashi ya karɓe ɗan budurcin da take alkintawa. Tana jin yadda ƙasanta yake mata zafi da raɗaɗi. Amma sanin jinsin Kasim ya dakushe kowane ciwo da take ji. Tabbas dan ya shammace ta.
Amma da bai isa ya karɓi budurcin nan ba. Lokacin da ta rinsa idanunta, babu abin da take hangowa sai Jidda kwance a lallausan gado, mai kyakkyawar shimfiɗa da zanin gado mai laushi. Tana kwance a lallausan fata Ibrahim. Hakan ya saka da ta buɗe idanunta, sai daga Kasim ya zama wani baƙi ƙirin. Idanu ta daga, sai ta ga ashe ma wandon sa ya shimfiɗa akan gadon ya gabatar da sanar akai. Dan tana iya hanga abubuwa masu wuya faɗa a jikin wandon. Juyawa kawai ta faɗa, wanka ta yi amma na farin ruwa, wato wankan janaba. Tana gamawa ta ɗoro alwala ta fito. A bakin ƙofa suka ci karo da Kasim, ya matsa mata ta wuce. Sallah kawai ta sake sauya wata rigar. Ta koma falo ta zauna ta harɗe ƙafa. Har ya gama abin da zai yi, ya zo ya sallah ya koma ya zauna akan sallayar, ya jingina da bango. Wajen ƙarfe 9 ya fito ya zo ya ce, "Aliya, me zaki ci?" Ko kallo bai ishe ta ba. Ya ɗauki filas ɗin ruwan zafi a kicin ya juna ruwa a ketel. Ya kunna ƙaramin gas ɗin, ya ɗauki ƙwai guda uku ya fasa, ya saka magi da albasa, ya shiga soyawa. Dan shi baya jin ma zai iya cin wani abu. A lokacin da yake kicin lokacin ne kiran Umma ya shigo wayar Aliya. Umma da ta kule a ɗaki saboda kar baƙin da suke tsakar gida su ji wayar da za ta yi, don Abba ya fita. Bayan Aliya ta ɗauka Umma ta ce, "Aliya, ya fita Kasim ɗin?" Aliya ta ce, "Umma, babu inda zai je, yana nan fa." Umma ta ce, "Bari na kira ki anjima." Tana faɗin hakan ta kashe wayar. Shayi ya haɗa mata ya ajiye a gabanta da wainar da yi, amma ta saka kafa ta ture kofin shayin ya zube. Ta saka kafa ta taka wainar. Wannan abin da ta yi ba ƙaramin ƙonawa Kasim rai yayi ba. Har ta ga gaba ɗaya fuskarsa ta sauya, amma sai bai ce mata uffan ba. Ya ɗauke ya zo ya gyara wajen. Ɗaki ya koma ya kwaso kayan shimfiɗar, ya wanke, ya shimfiɗa wani zanin. Ganin 10 ta yi ya saka takalminsa ya fita daga gidan, ko magana bai yi mata ba. Duk yanzu zuciyarsa ta fara masa waswasi akan Aliya, ya ga abin nata ba na ƙara ba ne. Ya san a iya saninsa Aliya ita ta amince da aurensa. Baya manta ranar da aka kai mata kayan saka rana, inda ta yi ta gode masa kamar ta goya shi. Amma yanzu komai ya sauya, tun daga ranar da aka kai kayan lefe. Kenan dama abin hannunsa take so ba shi ba? Ko da ya fita wuri ya samu ya zauna, a wajen ya kira Salis yana faɗa masa cewa Aliya ta ga halittarsa, tana masa tijara, sannan ya faɗa masa abin da ta masa da ya mata girki. Salis cike da ɓacin rai ya kawo wani zagi mai maiƙo ya danƙara ya ce, "Wai wannan yarinyar me take nufi da kai? Ya zaka je kana neman zama matar, kana neman bata matsayin da Allah ya baka na namiji? Ai mace ita ce a ƙasan namiji, amma kana neman mayar da kanka wani lusari. A wannan zamanin har ta samu namijin da zai shiga kicin ya sama mata abinci, amma take neman ta yi wasa da damar ta? Na lura Aliya ba albarkar zaman aure take nema ba. Wallahi jiya sai da na zo na kwanta, abin da ta maka a kunnen abokan mu ya bata min rai." Kasim kamar zai kuka ya ce, "Wallahi na ga abin nata ba na ƙara ba ne. Abin ma kamar dai ci gaba yake yi." Suka ci gaba da tattaunawa. Aliya ko yana fita ta ɗaga wayar ta mai fasashen sikirin ta shiga kiran wayar Ahmad Lahi. Bayan ta ɗauka ta ce, "Ƙawata amarya, wato an kwana ana kwasa amarci shine yanzu da aka watsake aka kira ni." Ta faɗa cike da zolaya. Aliya ta ce, "Dallacin malama rufe man baki. Ana ga yaƙi kina ga ƙura. Mutumin da ya min fyaɗe?" Ahmad Lahi ta fashe da dariya ta ce, "Batun nawa dai ya zo. Wato an ci amarcin ne. Ai ni dama na san duk wayan amarya dole sai an sha manta." Wani tsaki Aliya ta duka ta ce, "Idan kika ƙara ambatan amarcin nan sai mun ɓata. Na kira ki ne in faɗa miki wani sabon tashin hankalin da na tsinci kaina a ciki." Cike da ɓacin rai ta ce, "Subhanallahi, Allah raba mu da tashin hankali. Ni fa dama jiya ganin kina kumbure kumbure shi ya saka ban tsaya yi miki sallama ba, saboda na ga sai ke min rashin yam." Aliyan ta katse ta da faɗin, "Amatullahi, kasan fa mata maza ne." Amatullahi zaune ta tashi daga kan dogo kujerar da take kwance a falon gidansu. Tana mai saka hannu ta toshe bakinta ta ce, "Mata maza fa. Ke yanzu Aliya duk bitar kullun da kike wa mutumin nan sai kin bi shi da sharri?" Aliya cike da haushi ta ce, "Wai sharrin me kike nufi? Ina miki magana tsakani da Allah mata maza ne Kasim, amma kina wani batu." Amatullahi ta ce, "Inna lillahi, mun shiga uku. Kuma kika zauna a gidan Aliya?" Aliya ta ce, "To ya zan yi?" Amatullahi ta ce, "To ke ba shi kenan ba, kin samu kalar rabuwa da shi? Sai ki ce ya yaudare ki bai sanar da ke ba. In ya so kin ga kin samu hanyar yaki ce shege daga rayuwarki. Dole ya sake ki tunda babu wacce za ta zauna da mata maza. Kin ga burin ki yana dab da cika na auren mijin Jidda, tunda ba uwa kuka hada da ita ba, sannan ba uba kuka hada ba. Bari a ce hakan ya haramta." Dididdim gaban Aliya ya buga. A take kwakwalwarta ta fara mata safa da Marwa, lokaci guda wani abu ya ɗarsa a zuciyarta. Sai dai furucin Amadullahi ya katse mata hanzari inda ta ce, "Ina fatan dai babu wani abu da ya shiga tsakaninku. Don ma kar a je abu sau ɗaya ya ɓata miki abubuwa dubu." Aliya cikin rashin fahimta ta ce, "Ban gane ba." Amadullahi ta ce, "To idan yi ɗaya an samu ƙaruwa fa? Kin ga ko sakin ki ya baki da jelar goyon ciki da reno." Sadiya.
Tunda suka ɗauki hanyar gidan gabanta yake faɗuwa, tunanin da ɗaya kan Nasir yau baba ta jara a gabanta, domin ba za ta ji daɗin hakan ba. Duk da shi baban yana ganin yana yi musu ruwan kuɗi, amma da alama har yau bai san waye Nasir ba, ko kuma dai ya sani takewa yake yi. A ɓangare ɗaya na zuciyarta yana cike da fargaba ko dai Nasir ya sauwaƙe mata ne, babu laifin fari bare na baƙi. Duk da cewa ita ba tsoron sakin take yi ba, kawai tana shayin halin baba ne, inda yake da son aurar da 'ya'ya tamkar rai da mutuwa. Duk da yanzu ta samu sassauci na zaman gashin kumar da Nasiru yake yi mata a cikin gidansa. Kuma ba komai ba ne ya kawo mata wannan sauƙin sai sana'ar da take yi. Don ta lura da cewa idan har kana sana'a, to baka ma jin zugin ɓacin rai idan an maka. Saboda wani sa'i rashin zaman lafiyar da yake wanzuwa tsakanin wasu ma'auratan, har da ganin matayensu ba su da sana'a bare aikin yi. Suna ganin duk wata ɗawainiyar mace su za ta ɗorawa, amma ba duka aka tara aka zama ɗaya ba. Wani namijin ko kina sana'a ko aiki, babu ruwansa da harkar kuɗinki, kuma zai yi abin da ya dace na ɗauka gaba ɗaya ɗawainiyarki da sauke haƙƙinki da ya rataya a wuyansa. Wani namijin kuma shi yana jin daɗi ya ga matarsa tana da abin yi, wato ta tsaya da ƙafafunta, amma da kansa zai ke ƙara mata ƙarfin gwiwa. Wani kuma sai dai ma ya san duk yadda zai yi domin ganin ya murƙushe komai don kar ki ci gaba, saboda yana baƙin ciki. Wani kuma yana tsoron ki samu wani ci gaba ko ɗaukaka ki fi ƙarfinsa. Kowa dai da yanda ya ɗauki rayuwa kuma da yanda yake kallonta. Sadiya bata san sun shigo layin gidan nata ba domin ta yi nisa a duniyar tunanin da ta lula. Maganar baba ce ta katse mata tunani, har hakan ya sa mai Napep ɗin jan wani uban birki dan ya tsorata da furcin baba. Ya ɗauka ma wani gagarumin abu ne ya faru. Jin baba ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Wannan furcin da ya da ƙarfi kamar wanda ya hango wani gagarumin haɗari ya tunkaro su, shine ya sanya Sadiya dawowa hayyacinta a kiɗime. Tana ciccire ido domin ganin abin da yake faruwa. Shi kuma mai Napep har da saurin kashe kiɗa da ya ƙure, ya tsayar da Napep ɗin tare da juyowa ya ga abin da ya faru. Baba ko babu ruwansa da kiɗimar da ya saka suka yi. Bai bori da sanyin jiki bai ce, "Wai dan Allah me yasa Nasiru yake son tona min asiri ne? Ya zai mai min da ya gida kuma ya garkama wa gida mukulli? Gidan uban waye ta fito?" Ya faɗa yana ɗora wa Sadiya Khalifa a cinya. Ita Sadiya sai lokacin ta lura da gidan a kulle, kuma ta gane duk wannan daga jijiyar wuyan da baba yake yi saboda gidan a rufe ne. Da yake ma ba su gama ƙarasuwa gaban gidan ba, dogon wuya baba yayi ya hango. Baba ko fita yi daga cikin Napep ɗin, duk ya gama tada hankalinsa, sai baza uwar babbar riga yake yi tana neman taɗe shi. Sadiya ta ma rasa bakin magana, ikon Allah kawai take kallo. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 17. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.